Maybe ka yi airdrop ne ko kuma ka samu kyautan coins ko kuma wani free coin ko wani guri dai daban kana so ka siyar. Ga yanda za ka bi kafin ka siyar da wannan coin ɗin, dole sai ka yi wannan. So kafin ka siyar da kowane irin coins ne bayan ya shigo Binance naka, akwai buƙatuwar ka juya shi zuwa dala. So dala ne take da sauƙin siyarwa. So a yanzu idan na ce zan siyar da Solana directly daga nan zuwa P2P ko kuma wani guri daban, ba zai siyu ba ta daɗin rai, domin Solana ba general coin ba ne, ba stable coin ba ne. So stable coin ana iya sayar da shi simple da kuma easier. So akwai stable coin kala-kala wanda za mu iya yin converting ɗin coins token namu zuwa shi domin mu samu damar sayarwa cikin sauƙi. So idan muka zo mu nan gurin, so ɗaya daga cikin stable coin, best one is USDT. So idan kana da dama, za ka iya converting ɗin kowane irin coins zuwa USDT, wato dollar, tukunnan sai ka siyar. So idan kana so ka yi converting ɗin dollar USDT zuwa wannan, to sai ka zo nan ɓangaren sell. So yanzu za ka kalli ina da $52 a cikin 500 TRX. Yanzu ina da TRX a nan. In na zo ni wallet, za ka kalli na yi ƙasa ƙasan nan, na zo na wajen spot, na danna shi. Ok, za ka kalli ina da TRX guda 500. TRX a yanzu idan muka zo mu nan, ok, sorry, ba shi na zo nuna muku ba. So idan na dawo, za mu dawo nan inda aka ce trade, to sai mu dawo nan inda aka ce sell. Idan kana so ka yi converting ɗin kowane irin coins, alal misali ina da na zo nan na nuna muku ina da Luna Classic, ina da shi guda 500,000 da sauransu. Idan kana so ka yi convert ka siyar da wannan coin ɗin, dole ka yi converting nashi zuwa dollar. So kafin ka yi converting nashi zuwa dollar, shine za ka zo ka nan ka yi converting ɗin shi zuwa dollar ɗin, ka zo ka trade. To tun da mu za mu yi converting ne, za mu yi sell kenan, kamar za mu tura shi ne, ba wai buy. In muna so mu sayo ne, to za mu danna nan, amma muna so mu wato ainihin bayar ne sai a bamu, sai mu ce sell. So a nan gurin da farko sai ka je ka danna, sai ka yi searching ɗin TRX/USDT. Tun da mu muna so mu juya wannan TRX ɗin ne zuwa USDT, to kaga za mu zaɓi TRX/USDT, sai mu danna. So wanda daman already a kai yake. So in muka zo mu nan gurin, TRX guda nawa muke so mu yi converting? Ina so in yi converting ɗin duka. Zan zo nan in ce sell. So a yanzu successfully ta yiwu. Idan muka dawo nan, so za ka kalli wannan coins ɗin nan, wannan TRX ɗin da already nake da shi, an kwashe shi. Idan na yi refresh, so wannan TRX ɗin zai zama dollar. So yanzu wannan dollar ina da damar sayar da shi in mallake kuɗin yanzu cikin banki na. Ku biyo mu a part 2 wanda za mu nuna muku yadda za ku siyar da USDT ku tura shi bank account.